Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Yau muna godiya masu mana like. Insha Allah muna da godiya, muna godiya. Network ɗin namu yana yin kyau. Insha Allah sai mu ci gaba da karatun mu Allah ya yarda. Za mu ɗan yi bayani kaɗan akan number da network ɗin ya ɗan ba mu dama. Wato wannan bayanin da muka yi jiya mun ce za mu ba da fa'ida akan nambobin. Wato nambobin gaba ɗayansu akwai master number guda uku, sannan kuma akwai nambobi guda tara waɗanda su kuma wato duk suna cikin wannan tsari na ilimin numerology. Wato in mun tattara su kenan number guda 12. Sannan bayan guda 12 nan akwai bad number, su ma suna nan a cikin tsarin su. Su wayannan nambobi wanda muke so mu fara yin karatu a kansu, wato nambobi da suke da alaƙa da nambobin wayoyi na mutane, wanda akwai waɗanda suka ce da Allah a yi musu karatu a kan irin waɗannan nambobi wanda mutane suke amfani da su na wayoyi. Sannan kuma da duk wani mutum wanda yake kasance yana da lucky number, to wani irin waya ya dace ya ringa amfani da shi. A kasancewar kamfanin wayoyi suna gina abubuwansu ne akan wato ainihin numerology. Da haka aka sa fasahohi dukkaninsu ana amfani ne da su da ƙere-ƙere da ake yi, mutane na siya, dukkaninsu ana amfani ne da su akan tsarin, wato ana gina ilimin number. Da haka number tana da fa'ida sosai da tasiri. Insha Allah don haka za mu yi ƙoƙari mu bayar da fa'idodinsu mutumin da yake so a shi kawai a iya sunansa haka yake so ya san wato sunansa da sunan mahaifinsa, wato ya san lucky number sa, ko kuma ta hanyar suna da sunan mahaifiya, wato a kafa kai wato date of birth ɗinsa yake so ya san lucky number sa. To insha Allah za mu yi ƙoƙari duka mu fara ya kasance karatun ya tafi a cikin tsari. Amma a yanzu za mu muna kan lucky number ta date of birth. Wato mutumin da yake da cikakkiyar sanin ranar haihuwarsa, to shi ne wannan karatu zai amfanar gaskiya. Wanda kuma bai san cikakken wato ranar haihuwarsa ba, to wannan lucky number gaskiya ko kuma karatun taurari akan rayuwarsa ko akan wani abu da yake so ya yi, in ma kasuwanci, in ma tafiye-tafiye, in ma cimma wani burinsa akan wannan date of birth ɗin, to ba zai yi ba.
Assalamu alaikum. Hello?
Saboda karatun yana tafiya ne akan ranar haihuwar mutum wadda ta kasance wato a rubuta ta daidai. Wannan shine bayanan da Allah da za mu yi insha Allah. Barkanku da zuwa masu liking, muna godiya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, ina wuni?
Lafiya ƙalau.
An tashi lafiya, ya gida, ya aiki?
Alhamdulillah.
Ina so a mun bincike ne fa don Allah.
Na'am.
Ina so a mun bincike.
Ban ji maganar taka ba.
Ina so ka mun bincike ne in ba damuwa.
Maganar naka ne yana ɗan yin ƙasa, ban ji ba.
Ina so ka mun bincike in ba damuwa.
Na'am.
Hello? Ina so ka mun istihara in ba damuwa.
Wallahi to maganar taka ne ta yi ƙasa sosai.
Ina so ka mun istihara in
Mun fitar da wutan gaskiya waje don hayaƙi dama ya ishe ni, so nake in kashe wutar da. Malam Abba, kana ji na? Kamar maganar ka ta ɗan yi ni ƙasa sosai.
Hello?
Yawwa.
Nace ma ina so a mun istihara ne in ba damuwa.
Na?
Assalamu alaikum.
Maganarka ya ce yana ƙasa.
Wallahi magana Abba Maganarsa kwata-kwata ba na ji ne.
Ina so a mun
Na ce kamar maganan shi ne ke ƙasa ƙasa ko network na ga network ɗin is not stable.
Yau sai dai network Kaga yanzu kai ina jin ka sosai. In tambaya kake kawai ka rubuta min a comment saboda na gani, amma ba na jin ka. Yawwa. To na gaba zai iya
Ma?
Yawwa, na gaba zai iya yin magana insha Allah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da dare.
Yau barka dai.
Barka da dare.
Yawwa, barka dai.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Na ce sunana Muhammad. Sunana Muhammad.
Now, menene date of birth ɗinka?
Na 16 June 2002. 16 ga watan 6 2002.
To, yawwa, 16 ga watan uku.
Ga watan shida shida.
Ok, ga watan shida.
Na
2002.
Two. Ah,
2002 ba?
Eh.
To Malam Abba, wato a 16 ga watan Jun, kana kan birjin da ake cewa Gemini. A wannan birji na Gemini wato yana da rana a sati ranar Laraba, kuma tauraron sa shine a tauraron Mercury. Ga hoton kuma taurarin nan a ƙasan a wannan date of birth ɗin da ake gani, wato shine wato layi na biyu a cikin wannan jeri na taurari, wato da'ira ta biyu tsakanin sa da rana. A ma'abocin wannan burji yana da ɗabi'a ta wato burjin yana da ɗabi'a ta iska, sannan yana kan wato namba ta uku a cikin jerin burjai guda 12, wato shine na uku. Ma'abocin wannan burji yana dacewa ne da kasuwanci daban-daban da suka shafi a harkar karatu, harkar fasaha, Da kuma wato harkokin da suka shafi intanet kai tsaye. Kuma mai wannan burji yana dacewa da yin sana'o'i da dama, kasancewar burjin nasa yana da alaƙa da mumtajizi, wato yana shiga kasuwanci da dama kuma yana yin nasara.
Na'am.
Wa alaikum salam, barkanku da zuwa wanda suke shigo sababbi suka sallama ba mu amsa ba. Malam Aliyu, Allah kwana biyu, alhamdulillah.
Na'am.
Don haka mai wannan burji yana da kaloli guda biyu. Kala ta farko ita ce ash. Ash kala tana masa kyau, sannan kuma bayan ash yana da alaƙa da kaloli guda biyu, wato kowane irin tufafi wanda ya kasance yana da kala biyu a jikinsa, wato zai iya amfani da wannan kala domin ya fa'idantu.
Na'am.
Kuma sadakarsa an fi so ya ba da kayan zaƙi da suka shafi zaƙi. Babbar sadakarsa wadda ake yi idan mutum yana so ya fita daga cikin matsaloli shine sadakar kafara. Shi kuma an fi so wato ya bayar da wannan sadaka ga mutanen da suka kasance 'yan biyu, kasancewar mai wannan burji wato siffarsa na 'yan biyu ne shi burjin. To yana da mace yana da namiji. Da haka mai wannan burji yana da kaifin tunani sosai da kuma saurin riƙe karatu da hadda. Wallahu a'lam. Za mu ɗan taƙaita karatuttukan saboda yanayin lokaci.
Assalamu alaikum.
Insha Allah. Wa alaikum salam. Sannan kuma za mu ba da lucky number ga wanda dama muka ce suna da date of birth, kuma idan sun san fa'idar lucky number su,
Na'am.
to za mu ba su domin su amfana
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
insha Allah. Da haka a lucky number mai wannan wato tauraro za mu fitar insha Allah sai ya fa'idantu da ita kafin nan wato huɗu.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Haka lucky number wannan mai mai wato Gemini, wato ita ce number 8.
Layi ake bi ne ba.
Da haka wannan number 8 magana
Na'am.
Number 8, wato wanda yake da wannan number 8 akan date of birth ɗinsa, to fa mutum ne shi mai samun kuɗi ko kuma mai ɗorewa cikin samun kuɗi.
Na'am.
Wato mai wannan date of birth ɗin in dai zai yi ƙoƙari ya ringa kiyaye kansa, lalle zai yi arziki sosai a rayuwarsa.
Na'am.
A kasancewar number 8 ita ce number mafiya samun kuɗi, wato da take buɗe wa mutum harkokinsa na yau da kullum, kuma babu lokacin da zai iya kasancewa cikin rashi, sai dai idan matsala ta dabaibaye shi kuma bai ankara ba da wuri ya fita.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wallahu a'lam. Na gaba.
Na'am.
Insha Allah.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Ita wurin ya ake sarrafa number zan yi amfani da ita?
Eh to insha Allah za mu ɗan rage mutane, sannan sai mu fara bayani akan number daga ɗaya, daga wa'inda muka yi magana, wa'inda suka shigo muka yi magana suka riƙe number su. To in mun ɗan rage mutane, to duk wanda yake da date of birth ɗinsa za mu ɗan yi bayani akan lambobin gaba ɗayansu, ko kuma wa'inda muka yi musu muka fita musu da lucky number, sai mu gaya musu fa'idar lucky number da kuma insha Allahu yanda ake amfani da ita.
Na'am. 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 Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, ina wuni, ya ƙoƙari, ya kwana biyu.
Alhamdulillah, Malam Ali.
Masha Allah. Sai an taɓa yi mana amma tsawon lokaci ne gaskiya, muna ɗan so a ƙara yi mana.
To Malam Aliyu, menene date of birth ɗinka? Lucky number za a fitar maku.
Sha Eh, 17 ga watan bakwai.
17 ga watan Juli ko July ko?
Bakwai. Na'am.
Assalamu alaikum.
17 ga watan Julai, watan bakwai, 2000 ko 1999.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. 1999, Malam Aliyu. Malam Aliyu, kana ji na?
Malam sunana Abba. Hello?
To alaikum Malam Abba, ina ɗan zuwa, bari mu ji a shekaran da Malam Aliyu yake, sannan sai mu fita masu. To 2001.
Ok, ba damuwa, to ba damuwa.
To 17 ga watan 7 2001. To Malam Aliyu, za mu fara fitar ma da lucky number insha Allahu biyu. To sannan to insha Allah uku uku. 17 ga watan 7, wato kana kan birjin da ake cewa kansa, wato birjin Sardani kenan. Wannan birji na Sardanu yana da wato ɗabi'a ta ruwa, sannan yana da rana a sati, ranar Litinin, wato yau kenan. Ma'abocin wannan birji yana dacewa ne da wato ainihin harkar jarida da kuma wato kasuwancin wato transport haka, da kuma abin da suka shafi wato abin da ake iya sarrafa na kayan ruwa ko shi kanshi ruwan. Wannan kasuwanci suna ma wannan mai birji na kansa kyau, sannan kuma yana da kala a sati, ko in ce kalar tufafi wanda suke dacewa ga ma'abocin wannan birji na kansa, wato shine fari da kuma sky blue. Wannan mai birji wannan kala tana masa fa'ida sosai a tattare da shi. Sannan lucky number sa kuma 8, 6, da haka lucky number ka ita ce wato number 9. Number 9 wato ita ce lucky number ka a date of birth ɗinka insha Allah. Da haka ka iya riƙe wannan lucky number ta number 9 kafin karatun namu mu rarrage, sai mu fara bayani akan lambobin guda 16 insha Allah. To muna godiya.
Hello, network ne ba?
Liking ɗin namu ne ya ɗan yi kaɗan, amma muna godiya zai zama network ɗin ya ɗan yi
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, malam, sunana Abba, 1st January.
To Malam Abba, nawa ga wata aka haife ka? Eh, Malam Aliyu, 9 ne, 9 ne, number, no, lucky number taka 9 ce. Malam Abba, a nawa ga wata aka haife ka?
1st January 2002.
Na?
1st January 2002.
To 1 ga watan 1 2002. Wanda aka haifa a 1 ga watan 1 a date of birth, wannan ranar haihuwar tasa tana da muhimmanci da kuma wannan shekara. Da haka a 1 ga watan 1 shine Capricorn, wato rana tana cikin birjin da ake cewa Capricorn. A Capricorn birji ne wanda ya kasance na 10 a cikin jerin birjai guda 12. Sannan yana da rana ranar Asabar. Yana da kala, wato kalarsa ita ce baƙa. Ma'abocin wannan birji yana da sa'a a sosai a rayuwarsa, amma daga farkon rayuwa, wato daga ƙarami zuwa kafin ya tashi, yana shan ƙalubale a sosai. Sannan kuma idan ya wuce wannan shekara, wato ya wuce ya ɗan fara tasawa ya girma, to yana samun nasara sosai a rayuwa, gwargwadon yanda yake kiyaye kansa daga wato harkokin yau da kullum ko kuma matsaloli da suke bibiyan ma'abocin burjai gaba ɗayansu. Saboda akwai burjan da iska ne ke bibiyar su, akwai burjan da baki ne yake kassara su, akwai burjan da kuma wato Yanayin mu'amala da mutane kan sa su fuskanci wata matsala daban. Akwai kuma wasu burjan da sana'un da suke yi ne suke saɓawa da su, da haka suna nan da dama. Da haka amma mai burjin Capricorn yana yin nasara a rayuwarsa idan ya kasance ma'abocin son nasarar ne sosai kuma yana da dagewa. Kuma mai wannan burji da abubuwan da yake da alaƙa da shi shine kamar abin da suka shafi harkar ƙasa da kuma harkar mining ɗin da ake yi, wato mining na duwatsu na ƙasa da kuma wato sarrafa ƙasar da kuma amfani wato harkar filaye da gidaje da kuma abin da ya shafi noma. Mai wannan burji yana yin wa'innan abubuwan duka, sannan kuma yana kiwo yana masa kyau. Da haka wa'innan abubuwa da muka zana mai wannan burji, in ya kasance yana da buƙata a cikinsu ya iya zaɓa sai ya ɗauka. Sannan lucky number mai wannan burji ita ce number 6, wato number 6 ita ce lucky number ka wato a cikin wannan date of birth naka da aka haife ka. Don haka ka iya riƙe wannan number kafin mu rarrage mutane, sai mu fara fa'ida daga kan number 8 da muka fara, sai kuma 9, sai kuma number ka number 6 insha Allah.
Ke ba mun gode malam, Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin insha Allah. Yawwa, sannan kuma akwai wanda ya ajiye mana comment, wato Badamasi, ya ce Allah ya taimaki malam, an haife shi 11 ga watan June kenan 1994. To insha Allah 11 ga wata, mai wannan burji za mu ce masa congratulation. Wato yana da master number a cikin date of birth ɗinsa. Master number wato number ce wadda take sa mutum ya ringa wato yana kutsawa cikin harkokin yau da kullum kuma yana yin nasara. Mafiya akasarin masu wannan number mutane ne waɗanda suna da arziki ko kuma suna yawan samun arziki a rayuwarsu, kuma ba su fiye zama cikin rashin wato talauci ba gaskiya. Mafiya akasarinsu suna zama manya a dukkanin harkokin da suka tunkara wadda take kasancewa ta yi alaƙa da su. Da wannan number, master number, da mai number wato 8, wato number 8 ta number, wayannan suna da nasarori sosai fiye da yanda wato sauran nambobi suke a cikin harkar samun kuɗi. Duk da kowace number akwai irin aikin da take yi daban insha Allah. Sannan 11 ga watan June, wato an haife ka a rana tana cikin burjin da ake cewa Gemini. Wannan burji na Gemini yana da ɗabi'a ta iska, sannan yana da rana ranar Laraba. Tauraron ta ana kiransa da Mercury, kalarsa shine wato ash kala. Ma'abocin wannan burji yana dacewa ne da abin da ya shafi harkar karance-karance. Mutum ne shi mai son karance na wato littattafai ko labarai, kuma mutum ne mai son wato sanin sabbin abubuwa, sababbin abubuwa na game da wato ƙere-ƙere da fasaha na duniya. Sannan kuma mutum ne mai son wato harkar technology da kuma samun nasara da harkar social media kai tsaye insha Allah. Don haka za mu ɗan taƙaita kasancewar yau muna so mu yi karatun da ɗan faɗi kafin lokaci ya cin mana insha Allah. Yawwa. Yawwa, insha Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Wa alaikum assalam.
Malam, barka da warhaka.
Yau barka dai. Yawwa, na gaba wato heri ɗin nan zai iya date of birth ɗin inda yake.
Yawwa malam. Ba ƙoƙari malam, ya haƙuri da mu jama'a.
Alhamdulillah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na yini, malam.
Lafiya ƙalau, ya gida?
Alhamdulillah, sunana Haruna daga Ghana.
To Malam Haruna, barkanka da zuwa wannan gida namu na ilimin falaki.
Allah ni ma ina son a yi mini bincike kan rayuwa, kuma akwai wata yariya da ina son in aure, sunanta Latifa. Yasa ina son a yi mini bincike akan in gani abin da yana.
To Malam Haruna, kana da ranar haihuwarka, date of birth?
Ban san dai ranar haihuwa na dai gaskiya.
To Malam Haruna, kana da za ka iya tura min sunanka da sunan mahaifiyarka ta message, sannan kuma sai ka tura sunan yarinyar da sunan mahaifiyarta insha Allah. Zan yi ƙoƙari sai na yi nazari akan lamarin naku tsakanin kai da ita insha Allah. Da fatan ka fahimta. Insha Allah.
Na gode.
To masha Allah. Malam Umar, nawa ga wata aka haife ka? Umar Abba. Assalamu alaikum. To Umar Abba ba ma jin sa. To ga wani kusa.
Na'am.
A nawa ga wata aka haife ka?
Akramakallah.
Na'am, barka dai.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Yawa. Nawa ga wata aka haife ka?
Akramakallah.
Muna jin ka, nawa ga wata aka haife?
An haife ni 1 ga wata.
1 ga watan nawa?
An haife ni 1 ga watan January. 1 ga watan January aka haife ni.
To Malam To Malam Abba, Umar Abba, wannan To wannan date of birth ɗin akwai, kana da tabbaci a kansa, naka ne?
Ga watan 1.
To, ba dai ma jin ka gaskiya, ba mu sani ba.
Na?
Shi ne tabbacin lokacin haihuwa naka?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na malam?
Shi ne tabbacin ranar haihuwar taka? Kana da tabbacinsa ko?
Eh malam.
To wace shekara?
Eh, shine tabbacin. Eh, shine tabbacin.
To wace shekara?
Shekara ta 1995.
Da 990, 1995 kenan?
Sai.
To malam, kana kan birjin da ake cewa Capricorn, wato birjin Jadayu kenan. A wannan birji na Capricorn yana da wato ɗabi'a ta ƙasa, sannan yana da rana a sati, ranar Asabar. A wannan mai birji yana yin nasara da abin da ya shafi ƙasa da kuma
Kan mu je ɗaura auren wannan.
Malam Auwal, gurinka
Shi ma wannan ɗin bai ba.
Bai ba?
Bai ba.
A shi ma ko?
Ba na ganin yawa din ma.
A wannan ga yaso da aka kawo mana shi nan dama.
Na AY fa.
Da yawa yana waje, an mai da shi waje yadda za a gan shi.
Oke, gashi nan.
Ni na mai da ustaz.
To Auwal, gurinka akwai hayaniya?
Me yasa kai mana?
Da yi muting da Allah, in wajen muting akwai hayaniya sai ya ɗan yi muting saboda abin zai ɗan fi. A birjinka ana ce masa Capricorn, sannan kalarsa yana da kala wato kaloli.
Na malam?
Kana jin magana na?
Ina ga network ne yake ɗan baka matsala, amma in ka dawo daidai ma yi ga Malam Sama'i Ismaila.
Ina jin ku, malam.
To ai ina yin bayanin kuma ka ce ba ka na ji kamar ka ce na'am, ma'ana kamar baka ji na.
Assalamu alaikum, ina jin ku, malam.
To ka ce an haife ka 1 ga watan 1, wato 1995. Da haka kana kan birjin da ake cewa Capricorn, wato birjin Jadayu. Wannan birji shine na 10 a cikin guda 12.
Ina jin ku.
Sannan kana da rana ranar Asabar. A base kalar wannan birji shine baki. Abin da ya fi dacewa ga ma'abocin wannan birji a kasuwanci ko kuma a wani aiki da yake so ya ringa yi, wato shine yakan yi nasara da abin da ya shafi kiwo, harkar noma da kuma harkar mining, wato ma'anar a haƙar ma'adinai na ƙasa da kuma abin da ƙasa take, wato kamar harkar filaye ko gine-gine. Don mai wannan birji yakan iya amfani da wannan domin samun saurin yin nasararsa a rayuwa. Kuma lucky number ka ita ce number 8. Number 8, wannan lucky number tana da kyau kuma tana da tsada a cikin harkar numerology, wato number ce wadda take sa wato mutum ya zama mai sauƙin samun kuɗi a rayuwarsa idan ya kasance wato yana cikin lafiya. Da haka mai wannan birji na 1 ga watan 1 1995, za ka iya riƙe wannan number naka, kar ka manta number 8. Kafin mu ɗan rage mutane za mu yi bayanin nambobin da muka yi fita musu da lucky number su, kuma za mu faɗa musu yadda fa'idar lucky number take insha Allah. Na gaba.
Assalamu alaikum.
To muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, malam.
Wa alaikum assalam. Masha Allah.
Aka wakalla suna na Salisu Abdullahi.
Malam Salisu Abdullahi, nawa ga wata aka haife?
A jiya ai ka dawo shi na
Na sake na dawo da shi a shekarar jiya na sake na dawo ma.
Malam Auwal, gurin ka akwai hayaniya.
Na zuwa. Wai shi wannan.
Gurinsa akwai hayaniya kuma ya ƙi ya mutu, da haka dole za mu sauke mutum idan gurinsa akwai hayaniya gaskiya.
Ni ma an haife ni 1 ga watan 1 ne, amma 1993, ranar Laraba.
To, 1 ga watan 1 1993. 1993, that is 4, 9, 5, 6. To, a birjin nan kamar yanzu muka yi bayani a kansa, wato Capricorn. Birji ne wanda yake shine na 10 a cikin jerin birjai guda 12. Wato yana da rana ranar Asabar, sannan lucky number ka ita ce number 6. Insha Allah. Sannan ma'abocin wannan birji, kamar yadda muka faɗa, yana yin nasarori sosai da abin da ya shafi wato kasuwancin sa, ko in ce aikinsa mafi tsada shine harkar mining ɗin duwatsa, ko na zinare na ƙasa ko duwatsu masu daraja. Ma'abocin wannan birji shine kusan sana'arsa mafiya ƙarfin samun kuɗi, kuma mafiya tsada a cikin jerin wato neman kuɗi da yake. Yakan iya yin abin da ya shafi harkar gine-ginen gidaje, filaye, yana yin nasara da shi, sannan kuma yana yin nasara da abin da ya shafi harkar ruwa kamar gidan ruwa, wa ma gidan pure water ne kuma abocin haka. Wanda mai birji yakan yi nasara da waɗannan abubuwan, kuma yana yin nasara da abin da ya shafi kiwo, fannin dabbobi insha Allah. Wannan shine ɗan bayanin da za mu ƙara akan wannan birji, wallahu a'lam.
To, jazakallahu khairan.
Insha Allah. A Malam Sama'ila, na ga ka aje a 20 ga watan Oktoba 1991.
Eh, haka ne.
A 20 ga watan Oktoba kana kan birjin da ake cewa Libra. A Libra Burji ne mai ɗabi'a iska, kuma sannan shi ne na bakwai a cikin jerin burjai guda 12. Ma'abocin wannan burji na Libra yana da wato a rana a sati ranar Juma'a, wato tauraron sa Venus kenan. Sannan yana da kala ita ce golden kala. Sannan mai wannan burji yana yin nasara da abin da ya shafi harkar ƙyale-ƙyale, kayayyakin mata kenan, da kuma wato kayayyakin da kamar na ɗakunan matan, kamar kayan gadaje. Ma'abocin wannan burji yana da nasara da wannan, kuma yana yin nasara da abin da ya shafi harkar transport. Mizanu burji ne mai kyau, kuma yana ɗaya daga cikin burjai masu nasara da sa'a, wato da kuma wato mata suna yana wato mata suna burge wannan masu wannan burji sosai, a kasancewar Zaharatu ce take masa ɗani, wato tauraron.
Muti yana kan magana da ni.
Malam Auwal, gurinka akwai hayaniya, don Allah za ka iya yin mutu.
Wai Tuntun na sallame ka ba.
Don haka mai wannan burji kuma a ce an haife shi 20, lucky number sa wato 20 ga watan Oktoba kenan, watan 10.
Na Balarabe ne, na Aljefari ne.
Eh, wai Dr. Muhammad
Assalamu alaikum.
Malam Auwal, ka ɗan jira, afuwa.
Of Sidra.
Assalamu alaikum.
Jawabi yake.
1991.
Gashi Dr. Muhammad Aljefari.
Assalamu alaikum.
Afuwa da Allah, Malam Auwal, akwai wayanda
Ba magana yake da kowa ba, na ji shiru.
Cikin sadara dole ne.
Assalamu alaikum.
Malam Auwal, kana ji na? Malam Ismail, idan kana ji na, lucky number ka kai ma ita ce number 6, number 6, number 6 ita ce lucky number ka. In Allah ya yarda za mu yi bayani akan lucky number, number 6 da number 8 da kuma number 9.
Amma su ne za su.
Wato muke
Assalamu alaikum.
Ɗan bakwai guda biyu, Garba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, muna jin ka.
Eh, ka ina kuma ka san ban da yanzu ma ka magana na manta. Wai na tura ma fa 600, na tura Usi, na ce Usi ya je ya karɓo mun biredi. Wai na zo aka ce ai biredi na
Baya.
Assalamu alaikum.
Waje abin nashi gurin naka yayi hayaniya da yawa, kuma mu muna jin ka, amma kai ne baka jin mu. Don haka network ɗinka ne ina ga gaskiya ba shi da ƙarfi, amma mu muna jin ka, kai ne baka jin mu. Da haka sai dai ka ajiye mana a comment section, insha Allah zan duba sai in ga a naka insha Allah. Ga ambassador ya ce 13 ga watan 8, 13 ga watan 8, kuma 2015. Wannan na yarinya ne. A 13 ga watan Oktoba, a watan August, wato tana kan birjin da ake cewa Leo, wato rana tana kan birjin Leo aka haife ta. Da haka ma'abocin wannan birjin na Leo yana da ɗabi'a ta zafi, sannan kuma yana da rana a sati, wato ranar Lahadi. A kala, babbar kala mai wannan birji shine yellow da kuma golden yellow, wato golden ɗin mai duhu ko mai haske. Ma'abocin wannan birji dai yana da alaƙa da su. A duniyarsa, ko in ce ranarsa, a tauraron ranar shine ake kira da sun, wato rana kenan, ita ce take da alaƙa da ma'abocin wannan birji. Yana yin nasara da abin da ya shafi wato mulki, kasancewar ma'abocin wannan birji na Leo Yana da wato tauraronsa yana da alaƙa ta mulki ne, sannan kuma babban tambarinsa a dabba shine zaki. Da haka shi yasa wannan mai wannan birji wato yake da alaƙa da wato ainihin sarauta, kuma yakan iya yin wato nasarori da abin da ya shafi mulki. Mutum ne shi wanda yake da son girma sosai, sannan kuma yana da sa'a kuma yana da sa'o'insa a cikin wannan shekarar ta 2025. Da haka mai wannan birji yana ɗaya daga cikin wanda wannan shekara za ta yi masu kyau insha Allah. Don haka mai wannan birji yakan iya yin sadaka ko a yi masa sadaka da abin da ya shafi wato dafaffen abinci, wato a dafa dafaffen abinci mai zafi a yi sadaka da niyyar wato ainihin ya kariya ko kuma wani abu da ake so ko bai da lafiya ya samu lafiya. Ma'abocin wannan birji ana domin ya ƙara samun ƙarfi lafiya a cikin insha Allah. Wallahu a'lam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Barka da dare.
Yawwa, barka dai.
Wallahu. Mai magana Aminu.
Malam Aminu, barka dai.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Yawwa.
Malam Aminu, nawa ga wata aka haife ka?
An haife ni 4 ga watan bakwai. 4 ga watan bakwai, 93.
4 ga watan bakwai. 19
93.
1993. Wanda aka haifa 4 ga watan Julai yana kan birjin da ake cewa kansa, wato birjin Sirɗani da Larabci. Wannan birji na Sirɗanu yana da ɗabi'a ta ruwa, sannan yana da rana, ranar Litinin yau kenan, kamar yau. Yau ita ce ranarsa a sati, sannan yana da kaloli guda biyu, yana da fari sannan yana da sky blue. Babu wannan birji yana yin nasara da abin da ya shafi wato a harkar jarida, harkar wato transport haka, yana yin nasara da wannan fanni. Sannan yana yin nasara da harkar da ta shafi magani, kasancewa ma'abocin wannan birji wato ruhinsa yana da ƙarfi wajen wato samun alaƙa da wato ruhika kenan. Sannan ma'abocin wannan burji babbar cutar shi shine baki. Baki shi yake sa ma'abocin wannan burji ya kasance ya karye, ya lalace, abubuwa da yawa ba sa masa kyau. Kasancewa mutum ne shi mai wato mai son birgewa, sannan kuma mai wannan burji yana da ɗabi'a ta wato ƙin zama akan hali guda ɗaya. Kasancewarsa munƙalibi, wato mai jujjuyawa ne a cikin harkoki. Da haka dole idan mutum ya kasance yana da birjin kansa wato Capricorn, to ya kasance yana da tsayayyen rai wajen yin abubuwa na musamman. In ba haka ba zai dinga ganin abubuwa da dama suna kakkarye masa insha Allah. Wannan shine ɗan taƙaitaccen bayani da za mu yi a kansa. Sannan lucky number mai wannan birji na 4 ga watan bakwai sai 1993. Lucky number ka ita ce wato number ta huɗu a cikin jerin lambobi na lucky number guda 11. Da haka wannan lucky number guda ta huɗu, insha Allah za mu yi bayanin ta akan wato abin nan ɗinta insha Allah idan mun ɗan rage karatun in Allah ya yarda.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka dai malam.
Yawwa.
Barka dai malam.
Barka dai.
An wuni lafiya? Ya aikin?
Lafiya ƙalau.
Kana magana da Mujahid Musa.
Malam Mujahid, barkanka.
Yawa malam.
Masha Allah.
Malam, za a ɗan yi mana duba ne mu akan harkar rayuwa.
Nawa ga wata aka haife ka?
1 ga watan 1 2003.
1 ga watan 1.
2003.
To, 1 ga watan 1 kana kan burjin da ake cewa Capricorn, wato burjin Jadai kenan. Wannan burji shine na 10 a cikin jerin burji guda 11, yana da ɗabi'a ta ƙasa, sannan yana da rana ranar Asabar. Tauraron Saturn Zuhal kenan shine ɗali'in tauraron, shine rabbin sa'ansa, sannan kuma ma'abocin wannan burji yana da nasara da abin da ya shafi harkar noma da abin da ya shafi kiwo da kuma harkar filaye ko gine-ginen gidaje ko kuma harkar haƙan ma'adinai. Insha Allah waɗannan su ne kusan manyan sana'un ma'abocin wannan burji na Capricorn. Wanda muka kawo su a taƙaice. Sannan kuma lucky number ka wato 1 ga watan 1, wato ita ce namba 7. Da hakan Allah da za mu yi bayanin namba 7 daga nan zuwa ɗan ƙarfe 11. Allah da za mu fara bayani akan lucky number da muka fitar insha Allah.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ana yawo ne.
Lafiya ƙalau.
Na da Muhammad ke magana.
To Malam Muhammad.
To, ni ma ina son yi binciken.
To Malam Muhammad, nawa ga wata aka haife ka?
To, 22 ga watan 2.
2 ga wata.
22 ga watan 2. That is February 22, 1985.
To insha Allah nan ba ɗan mintuna kaɗan. Yau, da sun ɗan ɗauke mana wuta. A nawa ga wata?
22 February 1985.
22 February.
1985.
To, wanda aka haifa 22 February yana kan birjin da ake cewa Pisces. Wannan birji na Pisces yana da ɗabi'a ta ruwa, sannan shine birji na 12, wato shine birji na ƙarshe. Ma'abocin wannan birji na Pisces yana da rana ranar Alhamis. To ranar Alhamis shine ranar birji na Pisces, sannan kuma a tauraron sa shine ake kira da Jupiter na wannan rana. Ma'abocin wannan birji yana yin nasarori sosai a rayuwa, musamman harkokin gwamnati, wato harkar wato aikin gwamnati ya fi yin nasara da ita. Sannan kuma yana da kala a cikin kaloli wanda zai iya amfani da su. Shine zai iya amfani da fari kuma zai iya amfani da kore, wato a tufafi ko kuma a wasu abubuwan da yake da buƙata na kaloli. Waƴannan kaloli za su ba shi fa'ida kuma zai samu ƙarfi a jikinsa, kuma ruhinsa zai samu wato sauƙin tausasuwa idan mutum yana amfani da waƴannan kaloli. Wannan birji nasa yana da wato matuƙar son mutum ya ringa amfani da wannan kala da ta shafi a zodiac ɗinsa kai tsaye insha Allah. Lucky number ka ita ce 19 nawa aka ce aka haife ka?
1985.
1985. 1985. To bari mu gani. That is 4 4 times 2 6 6 11 11.
To lucky number ka ita ce number wato 2, wato lamba 2 ita ce lucky number ka. Kuma insha Allah za mu yi bayanin ta nan da kusan minti 3, insha Allah za mu fara bayanai a cikin waɗannan lucky numbobin insha Allah.
Nan da minti 3.
Eh, 11 daidai nake so a mu yi bayani akan lucky number sai mu tashi insha Allah.
To.
Yawwa, ga Dr. Maman Ashraf ta ce 6 ga watan 3.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Alaikum salam.
Malam, barka da wannan lokaci.
Barka dai.
Yawwa, 16 ga watan uku, 1992.
Sha uku, 16 ga watan 3.
Eh, 16 ga watan uku, 1992.
1992. To na fahimta. To wanda aka haifa a kan 10 ga watan 2 ko?
16 ga watan biyu.
Ok, 16 ga watan 2, afuwan, haka ne.
Eh.
Ok. A 16 ga watan 2 kana kan yana kan birjin da ake cewa Aquarius. Wato wannan birji na Aquarius yana da wato ɗabi'a ta iska, sannan shine birji na 11 a cikin jerin burjai. A wannan birji yana da rana ranar Asabar. Babbar kalarsa wato ita ce purple color. Ma'abocin wannan birji yana yin nasarori da abin da ya shafi wato harkar magunguna kai tsaye, sannan kuma yana da nasara da abin da ya shafi harkar transport a mai wannan burji insha Allah. A lucky number mai wannan burji 7, 7, 3, 10, 10.
Eh.
To lucky number mai wannan date of birth ita ce number 4 insha Allah. Don haka ga 11 ta yi, ina ganin Allah da za mu fara ga waɗanda muka fara bayani akan lucky number su insha Allah.
Yawwa, kana ji na?
Na'am.
Yawwa, to daman ka yi mun bayani a wancan, to na manta kalan ne. Daman ka ce mu ranar da ya kasance ranar haihuwar sai a ɗinka kaya irin adadin wannan kalar. To daman kalan ne na manta.
Purple color.
Purple kala ne, yanzu purple kala za a ɗinka kayan ko?
Ya mutum zai iya sa wannan kalar a cikin lokacinsa, kamar yanzu kaga a 16 ga watan Fabrairu, kaga yanzu muna cikin watan na ɗaya kenan, January kenan.
Eh.
To mutum yana so ya yi wani sadaka ne da yake so ta amfane shi, to shine a sadaka ana ce mata kafara. Don haka to wannan sadakar ana yin ta ne a daidai lokacin da shekara ta zo daidai ranar ka. Da haka shine wannan abin zai fa'idance ka. Amma idan kawai sa tufafin, idan sa tufafin ne, za ka iya sa shi a ranar Asabar, za ka iya sa shi a kan kowace rana.
Na gane.
Amma dai ranar Asabar ita ce ranar tauraron ka. Idan akwai wani abu muhimmi da kake so ka iya farawa, wannan rana tana da ƙarfi gare ka wadda za ka iya farawa a cikinta. Da haka akwai taurarin da akan akwai ranakun da ake ce musu nahisai, wato ranaku marasa kyau. To amma kuma kai a burjinka idan wannan rana ranar ka ce, da haka kai ranar ka ranar sa'a ka ce babu, wato akwai wayanda su kuma burjin wannan ranar ita ce ranar su mara kyau. Da haka ranar ka yau in tauraron ka ya kasance yana da rana, to wannan rana ita ce rana mafi kyau a gare ka.
Na gane.
Da haka ranar Asabar rana ce mai kyau a gare ka wadda za ka iya gabatar da abubuwa da dama.
Na gane.
Kuma a ranar Asabar aka fi so a sha magani idan cuta ta kama mutum. Wato ranar Asabar ita ce ranar da ake so mutum in zai sha magani Ko kuma za a wato magungunan da suka shafi ruwa ne ko kuma wani abu ne haka, to wannan rana ta ranar Asabar ita ake sha kuma a samu nasara ko sauƙi a cikin wannan a lokaci insha Allah.
Na'am. Na gane. To maganar kuɗi kuma fa, kalar kuɗin fa wanda kace za a ba da sadaka shi ma.
Eh, kala wannan za ka iya bayar da kowane irin kala ne a tattare da idan za ka ba da kala a sadaka ta kuɗi a wannan rana. Kuma za ka iya yin sadaka da abin da suka shafi abubuwan da suka kasance zaƙi ne haka, za ka iya yin sadaka da su a wannan rana.
Na gane, na gane. To Allah ya saka. Allah ya biya. Ko aure ma za a iya yi kenan ranar?
A ranar aurenka za ka samu a lokaci ne da ya fi da kuke da alaƙa a ranar auratayya akan iya yi, amma kamar ranar Lahadi ita wannan auren wato shi yana akwai ranakun da aure yake da ragama mai kyau a tattare da su. Da haka in kai auren ranar Asabar to akwai lokutan da za a fi so a ɗaura auren. Kamar misali ranar Asabar time ɗin Zaharatu ko time ɗin wato Mushtari ko time ɗin wato rana, to duk ana iya ɗaura aure a wannan. Ya danganta da wannan lokacin ɗaura auren, wato ranar wacce yaya take kasancewa, sannan wasu taurari ne sa'idai domin sai a ɗaura aure a wannan rana ko a wannan awa da take da alaƙa da sa'idantaka insha Allah.
Na gane. To Allah ya saka. Allah ya biya buƙata. Na gode.
Yawwa. Yawwa, da haka za mu fara a kan wato ana ji na, to za mu iya farawa insha Allah da namba ta farko, wato ita ce number 8 da muka fara fitarwa. A duk da akwai number 11 da muka yi magana, da haka waɗanda suke nan za su iya faɗan, za su iya rubuta lucky number da muka faɗa musu domin sai mu fara da su insha Allah. Yawwa, to na fahimta. Yawwa, wato number 8. A number 8 a ilimin numerology tana da, kamar yadda muka faɗa, akwai keɓantattun aikin hanya. Nasara ita ce kusan a ɗabi'a ta farko ga ma'abocin wannan, kamar yadda ɗazu na yi bayani, na ce mutum ne shi mai sa'a a rayuwarsa. Namba 8 tana da nasara a harkar samun kuɗi da kuma da sha'awar shugabanci da iko. Ma'abocin wannan namba 8, idan yana so ya buɗe ta kuma ta kasance masa fa'ida shine, wato akwai kamfanoni da suke da wannan namba 8 ɗin. A kowane kamfani da ake jin sa akwai numbar sa. Da haka kuma kowane suna ma da mutane suke da shi akwai numbar wannan suna. Da haka number tana da tasiri akan dukkanin waɗannan abubuwan da za mu lissafa. Shine kamar wayoyin da muke riƙewa. Wayoyin da muke riƙewa kowannenta tana da number. Wato wannan number ita take sawa idan mutum ya san a harkar ilimin number zai yi amfani da waya ko kamfani da yake dacewa da wannan number ta sunansa. Kamar yanzu haka number 8 Kamfanoni guda biyu su suke da alaƙa da wannan nambobi, wato namba 8. Kuma kamar yadda ana ganin misali, shugaban ƙasar Najeriya yana sa namba 8 amma a juye. Wato namba 8 ce amma aka yi ta a juye. Da haka ita wannan namba 8 ɗin tana sa iko ne kuma da ƙarfin shugabanci. Sannan kuma mai wannan namba 8 yakan iya amfani da wayoyi da suka shafi kamfani na Huawei, wato kamfanin Huawei yana da namba 8 ne, sannan kuma kamfanin Infinix yana da namba 8. Wayannan kamfanoni guda biyu su suke da lamba 8, kuma da wannan namba 8 suke da ƙarfi a kanta. Sannan kuma mutum zai iya amfani da wannan kamfani domin samun tabbaci akan nambarsa. A son samu zai iya a neman wannan kamfani wanda bayan sunan wato akwai namba 8 a cikin wannan haruffa ta namba ta wannan namba. Ma'ana ya ƙara maimaita kamfaninsa, sannan yana da dama yin amfani da wato namba waya da take da alaƙa da 8 ɗin nan. Kasancewar idan kana amfani da abubuwan da suke da alaƙa da lucky number ka, to za ka na jan nasara ne fiye da yanda da ba ka amfani da ita. Wato idan kana amfani da number lucky number ka a cikin harkokinka na yau da kullum, kana jan duk wani abu da ya kasance yana da alaƙa da lucky da wannan number taka ta nasara. To ba za ma ka iya sanin yanda wato mutane ke bibiyar ka ba, kuma suna bin ka ne domin kai kai nasara da su, kuma su ma su yi nasara da kai. Ma'ana kai za ka san me za ka ringa samu na game da harkar da kake yi na yau da kullum, kuma su ma suna samu wata fa'ida dangane da kai. Za ka kasance kamar kai ne mafiya girman sa'a a rayuwa. Duk wani abu da ake so a kutsa, to in an zo gare ka, kai za ka yi nasara da wannan abun. Da haka shi sa lucky number tana da matuƙar muhimmanci. Shi yasa harkar mawaƙa ko harkar bal za ka ga suna amfani da number. Wannan number mafiya yawanci an fitar da ita ne daga lucky numbers, wato lambar sa'a su kenan. Wannan number ita ce a jikin rigunan su. Duk wani kamfani da zai alaƙa da wannan number nasu, to shi za ka ga suna amfani da shi. Wannan shine bayani suke aiki a cikin harkoki na rayuwa insha Allah. Sannan kuma mun yi bayani akwai wato mai namba 6. Mai namba 6 alaƙa da tausayi ne. Ma'abota namba 6 suna da tausayi a rayuwarsu ta yau da kullum, sannan suna da sadaukarwa wato a cikin harkar tausayi. Duk mutumin da aka ce yana da sadaukarwa, to tausayin nasa yana ninkuwa. Ai don haka ma'abocin wannan namba 6 da son jituwa ga mutane. A kamfanonuka wa'inda ma'abocin wannan burji mai namba, wato mai lucky number namba 6 ya kamata shine wato kamfanin da suke da alaƙa, tsohon kamfani ne wato Nokia. Ko kuma ya amfani da waya da ta kasance Huawei mai namba ɗauke da 6, ko kuma kamfanin Apple mai da alaƙa da 6, ko kuma kamfani da yake da wato, amma ba zai amfani da kamfanin Infinix ba, saboda shi ya kasance kamar adawa ga wannan number ta wato number 6. Insha Allah wanda ya kasance yana da number 4 lucky number sa kuma kamfanin wayan da ya fi dacewa da shi shine iPhone. Kuma wannan iPhone yakan yi amfani da wato iPhone da ta kasance 13, saboda 13 idan ka ɗauki ɗaya ka ƙara wa uku ta zama huɗu kenan. Da haka number a lucky number sa ta dawo wato number 4.
Da haka 13 ta fi alaƙa da wannan mai lucky number, wato number 4. Kuma number 4 tana da bayanai kamar haka. Namba 4 tana da wato alaƙa da san ƙirƙira da wato da tafiye-tafiye da ƙulla soyayya. Namba 4, wanda ya kasance yana da lucky number 4, to mutum ne shi mai son alaƙar soyayya da kuma wato ƙirƙire-ƙirƙire da kuma son yin tafiya a rayuwarsa. Da haka wannan mai lucky number yana yin nasarori sosai a rayuwarsa daga kan waƴannan abubuwan da shi ne kusan abubuwa mafiya kyawu a gare shi. Da haka insha Allahu kusan kuma akwai bayanai masu tsayi, wannan muna ɗan taƙaitawa ne. Kasancewar idan abin ya ba mu dama, to akwai littafin da za mu buga domin mutane su iya amfani da wato waƴannan lucky numbobin yanda ya kamata. Sai lucky number 5. Afuwa, a bayananta muka yi ɗazu, wato namba 5 kenan. Afuwa, wato namba 5 alaƙar ƙirƙira, soyayya da kuma tafiya. Namba tsaro. Wannan namba 4 ta fi alaƙa da wannan fanni, wato tsaro na aminci. Na biyu, wato ƙoƙarin kafa rayuwa ko kafa kai. A namba 5 kuma ta fi alaƙa wato ƙirƙira, ƙulla tafiya da kuma soyayya. Waƴannan nambobi guda wato kamfaninnikan da suke da alaƙa da namba 5 kusan a harkar waya ba mu da su a nan. Amma namba 4 suna kan kamfanin wato Apple, wato za ta iya amfani. Amma kamfani da yake da alaƙar namba 5 shi sai dai ya kasance ya bi takwaransa, wato wanda ke da alaƙa da lamba 7 ko kuma wato lamba 3, wato kamfanin Samsung insha Allah. A namba 8 mun yi bayani a kanta, wato ita ce kamfaninnikan da za su fi amfani da su, wato shine wato Huawei da kuma kamfanin Infinix. Wannan mun yi bayani a kansu. 19 ba mu yi bayani a kan ta ba, kasancewar idan muka ce 19 to ya saɓa namba da dai 28 ne shi ne za mu yi amfani da shi. Namba 8 mun yi bayanin ta kamar yadda muka bayani a baya. Sannan namba 2, ma'abocin wannan namba 2 yakan yi amfani da kamfanin da suka shafi wato iPhone ɗin, kasancewar nambarsa tana bin juna, kuma zai iya amfani da kamfanin da suka shafi Nokia, kuma zai iya amfani da kamfanin Huawei, kasancewar nambarsa tana da alaƙa da wato tana cikin tsarin nambobi masu alaƙa da juna, wato 2468. Wayannan nambobin sukan yi amfani da wayannan wayoyi domin fa'idar a kansu. Kuma sannan yin amfani da wannan wayoyi da suke da alaƙa da lucky number ka, za ka yi mamakin yadda za ka ringa wato wannan wayar taka take janyo maka mutane wanda za ka ringa samun nasara da su. Kuma daga yawa daga cikin harkoki akwai mutumin da zai ga yana ta ƙulla abubuwa da yawa ba sa yiwuwa. To da zai san lucky number sa kuma ya kasance yana amfani da duk wani abu da ya shafi lucky number ka, to duk wani abu da ka ƙulla, yanda ka san kamar kai kake sa abun ma ya yiwu. Wato kawai sa'a ce take bin ka a kowane lokaci. To yawanci wannan lucky number tana da alaƙa da waƴannan abubuwan, shi yasa ake son ma'abocin lucky number ya amfani da kamfanonin da suka kasance lucky number sa, kuma zai iya amfana da su. Kuma akwai Mutanen da su a cikin wayoyinsu kamar kwabar waya sukan iya sawa mai lucky number su, mai ɗauke da lucky number su, domin wannan lucky number ta kasance ta yi alaƙa da su. Kuma akan iya zana wannan lucky number akan irin lokutan da suka dace da su idan mutum yana so ya zana, wato ko kuma ko ya zana a jikin wani abu nasa wannan lucky number sa. Da haka misali wanda ya kasance yana da lucky number wato ta farko, wato lucky number ta ɗaya, to akwai ranarsa da yake da alaƙa da wannan rana, kuma a ita aka fi so ya wato ainihin ƙulla ko ya zana wannan lucky number tasa a jiki. Number ta farko wato ita ce number ɗaya. Number ɗaya, wanda ya kasance yana da lucky number number ɗaya, zai zana wannan lucky number sa ne a sa'a ta farko ta ranar Lahadi. Ranar Lahadi ita ce sa'a ta farko wanda mutum zai kasance ya zana wannan lucky number tasa a jikin wani abu wanda yake so ya amfana. Shi kuma mai lucky number number biyu zai zana ta ne a ranar Litinin sa'a farko, wato daga ƙarfe 6:30 daidai fitowar rana zuwa ƙarfe 7, ko kuma ya zana ta a daidai ƙarfe 1:30 na rana na wato ranakun wa'annan kowane rana, idan ya kasance ranar taka tana da alaƙa da lucky number ka, ko kuma daidai fitowar rana, wannan awa ta farko ta daidai fitowar rana. Mai number uku zai zana ta ne a ranar Talata sa'a farko, wato ƙarfe 6:30 zuwa ƙarfe 7:30. Ita ce sa'a farko a wannan lokaci aka fi so mutum ya zana wannan lucky number tasa domin ya fara amfani da ita. Wato mai namba uku mun faɗa, wato ranar Talata. Mai lamba huɗu kuma zai zana shi ne a ranar Laraba sa'a ta farko. Ranar Laraba sa'a ta farko ita ce wannan lucky number take da alaƙa da shi. Sannan rana ta biyar, wato ranar Alhamis, ƙarfe 6:30 zuwa ƙarfe 7:30, wannan awar ita ce mabocin mai namba biyar zai zana lucky number sa a inda yake so ya zana a ta, wato ma ya kasance zai zana ta ne a waya, a wato a kwaban wayansa ko wani abu haka da yake so ya zana wannan namba takwas, zai iya amfani da ita haka. Namba biyar kenan kai. Kuma mai namba ta shida, ranar zana ta ita ce ranar Juma'a, sa'a ta farko ƙarfe 6:30 zuwa ƙarfe 7. Wato sa'ar kuma tauraron ta ita ce na ranar wannan ranar Juma'a. Haka nan mai namba lucky number wato ta takwas, ita kuma zai zana ta a ranar Asabar ƙarfe 6:30 zuwa 7. Mai namba wannan su kuma wannan mai namba ta takwas da tara su suke ɗauke da tauraron Ra'asu da Zanabu. Su ma suna da lokutan su wanda za ka iya zana su, yayin da na farko yake da ranar Lahadi, yayin da na biyu yake da ranar Talata. Wato wanda yake da namba takwas zai zana ta ne ranar Lahadi sa'a ta farko. Mai namba ta tara zai zana ta ranar Talata sa'a ta farko, wato ƙarfe 6:30 zuwa ƙarfe wato 7:30. Wayannan lokuta su ne lokutan wayannan wato lucky number. Kuma mai tauraron, ga taurarin sunan a jikin wannan ɗumumin kafe, wato tun daga wato Sun, Mercury, Venus, Moon, Mars, Jupiter, Saturn da Uranus da kuma Pluto. Wayannan su ne jerin burjai, wato taurari guda tara da ma'abocin lucky number ya kamata ya amfani da su. Kuma daga wannan lucky number da wayannan taurari ake iya Fitar da sadakar wanda mutum yake so ya yi sadaka da abin da ya shafi wannan lucky number nasa, wato ya bayar sadaka domin ya fa'idantu. Kuma da wa'annan ranaku ake mutum yake so ya kutsa duk wani abu da yake so ya kutsa mawa. Daga cikin fa'idodin wannan lucky number, za mu kawo bidiyoyin kamfaninnikan da suke da alaƙa da wa'annan lucky number, kuma ya sa farkon fitowarsu da ƙarancin lokutansu da kuma yin nasararsu da har yanzu ba a iya buge su. Kuma kamar misali kamfanonukan wayoyi, kowa ya ga yadda harkokinsu har yanzu suke tafiya ba tare da suna kakkaryewa ba, suna faɗuwa. Kasancewar kowane mutum idan ya riƙe lucky number sa, to zai wahala ya kasance mara nasara a rayuwa. Kuma musamman yana bin ranakunsa, yana yin sadaka, yana yin addu'o'i ga mutumin da ya kasance musulmi. Wanda kuma ba musulmi ba, shi ma yana da addu'o'insu da suke gabatarwa wanda sukan iya yi. To amma wannan a karatu namu muna yin sa ne domin mutane su fa'idantu, kasancewar akan ilimin a taurari ko harkar cigaba na duniya kusan gaba ɗaya mutanen mu an yi musu nisa fiye da yadda ake tunani. Kuma wannan karatu yana fa'idantuwa ne ga kowane addini, ba ruwansu da kai addini ka kaza ne ko addini a'a. Kasancewar ilimin taurari dukkan halittu yake wa aiki, don haka kai ma gwargwadon yadda ka aiki da shi, gwargwadon da ilimi zai fa'idantu gare ka. Da haka shi wannan ilimin taurari yana da faɗi kuma yana da wato ɓoyayyun abubuwa da mutane wanda za su kasance idan suna yin su za su fa'idantu, kamar sana'u. Akwai mutanen da suna yin sana'u ba sa ci gaba a rayuwarsu, amma in dai mutum ya san wato tauraronsa kuma ya amfani da kasuwancin da wannan tauraron nasa yake da shi, to a nan zai gane cewa da bambanci tsakanin yadda yake tunani ya kasuwanci da kuma abin da aka wato tauraronsa yake magana da ya kasuwanci. Kuma kowannen su in ya gwada zai ga bambancin a fili yake. Misali shine idan a tauraron ka ya baka kasuwanci, ga kasuwancin da za ka yi, kai kuma ga irin kasuwancin da kake tunanin kamar ya fi samun kuɗi, to kowanne in ka gwada za ka ga bambancin su a fili. Wanda kake tunani in dai bai alaƙa da wannan wato birjin nan naka ba da aka haife ka ko kuma da kai alaƙa da shi ta suna da sunan mahaifiya, to kaɗan za ka ga baka amfana, ko kuma in kana samun kuɗi sai ka ga kuɗin suna ɓacewa, baka amfana su, ko kuma ya kasance wato kuɗi da ƙyar yake shigowa, ko kuma wannan harka da ƙyar ake siya kayan a hannunka. Amma da wani ya zo ya buɗe irin kasuwar, sai ka ga ya fi ka samun ci gaba, nan da nan yana samun kuɗi a cikin wannan harka. Da haka kowane mutum akwai irin kasuwancin da Allah ya tsara masa. Da haka idan mutum ya sani, to kai tsaye shi zai yi, ba sai ya wahalar da kansa ba, sai ka ga ya samu nasara. Amma wanda kuma ya kasance da ka yake yi, to sa'a ne, in ya yi sa'a ya faɗa kan harka mai kyau wadda ta yi alaƙa da shi, ya yi nasara. In kuma ya rashin nasara, sai ya faɗa a kan kasuwanci wanda ya kasance wato ba mai kyau ba gare shi, sai ka ga wato asara tana zuwa gurinsa. Kuma bayan haka sai mutum ya ringa kiyayewa ta ɓangaren wato suna, wato duk numbar da take da alaƙa da sunanka, to yana da kyau matar da za ka kasance ko kai soyayya ko kai ko ƙoƙarin yin aure, ita ma ta kasance wannan numbar tana da alaƙa da numbar ka. Misali shine duk mutumin da ya kasance yana da numba 6 wato a sunansa ba a ranar haihuwa ba, da haka to sunan masu nambobin da ya dace shine mai wannan namba 6 ya aura, wato ko ya alaƙar soyayya shine wato mai namba 7, mai namba 7 ko mai namba 1 ko mai namba wato 3 ko mai namba 4. Dalili shine wayannan nambobi, amma mafiya yawanci shine mai namba 3, mai namba 1 da mai namba 7. Dalili shine idan mutum ya kasance yana da namba 6 kuma yana soyayya da mai namba 9, to tsakani da Allah zai ringa ganin a zahirance asara na bin sa kai tsaye take bin, saboda ita wannan namba ta numerology.
Da abin da ya shafi jafari, kai tsaye suke yin aiki ba tare da wato jinkiri ba. Yayin da ka kulla alaƙa da mace mai wannan number, to kai tsaye za ka ga aikinta. Ko kuma a'a, ka ɗauki yaro wanda yake da alaƙa da number ka da ta saɓa da number ka. Da haka to kai tsaye za ka ga ba abin da kake tunani ba ne ba yake faruwa. To za ku ringa yin faɗa ko ku ringa samun matsaloli, kuɗi na ɓacewa. Da haka ita wannan number ita take da alaƙa da kowane mutum. Kamar yadda lokaci wato yake tafiyar da kowane halitta, to haka ita ma wannan lokacin shi kuma number ne. Da haka haka shi ma sunanka yake da alaƙa da wannan number. Da haka duk mutumin da yake so ya nasara a rayuwarsa, to dole ya san lokutan da yake dacewa da shi da kuma sunayen da suke dacewa da shi da ya mu'amala da kuma alaƙa har ta kai ga aure. Domin ba haka ba za a ringa samun rugujewar rayuwa. Wato mutum ya taso da yin da samun da nasara a rayuwa, kai tsaye sai ya ga yana faɗawa, yana rushewa. Yana yin aure sai ka ga abubuwa suna ja baya, suna lalacewa, har ma ya ringa zargin ko wani ne yake jifansa, ko wani ne yake wato ko ai mun yi faɗa da wane ne yake sawa ya mun asiri. Duk wannan ba wani abu ne wanda mutane kawai tunani ne ke ba su, amma asalin lissafi shine mutum ya kauce ne daga tsarin da Allah ya tsara shi a halitta, zuban halitta ta number. Da haka kai tsaye to abin da yake nema idan ya faɗa mai kyau to zai ga mai kyau, in ya faɗa mara kyau zai ga mara kyau. Da haka idan kana kan a tsari mai kyau a ilimin numerology, wato ilimin number, kuma ya kasance aurenka mai kyau ne, to malam, a duk yanda kake tunanin wai a ringa jifanka, malam, in dai mutum ba sanin wannan fanni ya yi ba na yanda zai jefe ka, ba zai iya jifan ka ba. Ba abin da ya isa ya ma, duk abin da zai yi zai ga bai yin tasiri a kanka, saboda kai abin da kake yi shi bai san shi ba. Da haka shi zai ta yin haɗe-haɗe ne domin wani abu ya same ka. Kai kuma ita kuma alaƙar number ka, saboda number ita ce ruhi. Da haka shi kuma ruhin ka shi yake sanin abubuwan da gangan jikinka baya sani. Da haka duk wani abu da za a ƙulla a cutar da kai, to ta ruhinka ake cutar da kai. To yayin da kai kuma ka san ruhinka da number ruhinka, to kai tsaye za ka iya tsallake duk wani abu da mutum zai iya jifa ko zai iya ƙulla wani sihiri ya cutar da kai, duk ba zai iya ba. Za ka dinga gajiyar da masu wato adawa da kai kullum, kuma za ka ga nasara ce ke bibiyar ka. Wannan shine dalilin da ya sa kai tsaye muke yin karatun lucky number, saboda fa'idarta da duk wani abu da za ka iya sani, hatta burji wato da muke yin magana a kansa, wato taurari, to ba su kai lucky number amfani ba. Da haka kawai wato burjai ana yin bayanin su ne domin mutane su san burjan, su san amfanin, wato a gaya musu sai su ga kamar da abubuwan da suke yi, ai kuwa gashi na yi yayi daidai da abin da aka ce burji na yake. To shi ta kuma number, kuskuren ka da za ka yi ita ce number ka ta ƙi yin kyau tsakaninka da wadda za ka aura. To a nan ne za ka gane cewa sai ka yi tunanin cewa kamar a talauci aka haife ka, kuma ashe za ka mutu. Da haka shi sa number tana da matuƙar muhimmanci a rayuwa, kuma kowane wato mutane, ma'ana kowane yare, wannan number suna ba ta muhimmanci da yadda za su san yadda za su yi su ƙulla alaƙa da mata wanda suka kasance suna da lambar da take wato ɗaga number su. Maimakon ka auri macen da take kashe ma number, to za ka auri macen da take ɗaga number ka. Da haka in dai mutum mai son ya ci gaba ne, to ba ruwansa da mata masu kyau ya ce lalle sai mace mai kyau, in ba haka ba zai faɗa cikin matsaloli. Ya kasance ya samu matar da take wato bashi number mai kyau. Shi yasa za a ga yare da damansu, wato mutanen kudu da dama matansu ko kuma masu kuɗi matansu ba sa kama da su. Ma'ana za ka ringa ganin ga mutum yana da kyau amma matarsa sai ka ga kamar ba ta da kyau, sai ka kai shi me yasa ya auri wannan? Ba ai kai ne kake tunanin haka, shi akwai tunanin da yake yi wanda ya saɓa da kai. Auren mata masu kyau ba lalle ne ya sa ka yi nasara ba. Da haka mutane da dama wato akwai burjan da matansu masu kyau ne, wato aurensu su 'yan jinsu burjansu ne ke aurensu.
Akwai kuma number wa'inda number idan ta saɓa da kai, da haka in dai so kake kai nasara a duniya, ba so kake ka sha wahala ba, to shine za ka nemi wato macen da ta kasance tana number daidai da kai. Amma in so kake ka sha wahala a duniya, rayuwa ta ƙi ma daɗi, kuɗi ya daina zama a hannunka, kowa ka ji kamar tsanan ka yi, to sai ka samu kyakkyawan mace wadda number kuma ba ta da alaƙa da kai. Wannan sai ka yi tunanin cewa kamar addinin ma da kake yi kamar ba daidai kake ba saboda tsabar wahala. Saboda number ita take sa mutane har saɓo suke yi, su kasancewar wahalar da suke fuskanta a rayuwa. Wannan shine bayanin da za mu yi a taƙaice akan number. Kuma a wanda in Allah ya yarda, na ga comment da yawa wayanda suka ce wato ina amfani da iPhone 6 ne. To iPhone 6 to ya danganta da lucky number ka. Idan lucky number ka number 6 ce, to za ka yi amfani da wannan number 6 ɗin kai tsaye insha Allah. Ka tafi ne? Yawwa, da haka insha Allah zan duba waɗanda suka yi. Malam yana tambaya ita ce, don Allah ta yaya zan gane tawa lucky number? Wannan lucky number ta date of birth ko kuma ta suna da sunan mahaifiya, number 7, kuma number 7 ai mun yi bayani a kanta. Ok, number 7 ban bayani a kanta ba, amma akwai kamfanin da suke da alaƙa da number 7, shi ma in Allah da za mu yi nazari a kansa sai mu faɗe shi insha Allah. Number 7, ok. Number 7, 19. To wannan ai mun faɗa mun ce sai dai mutum ya sa lucky number sa, shine za mu iya ganewa da number 7 mun faɗa ita ce wato ƙofar Saturn kenan, wadda za a iya zana ta a ranar Asabar insha Allah. Ya za a iya ganewa ta hanyoyi guda biyu kamar yadda muka faɗa. Lucky number ana ko kuma fiye da biyu ma hanyoyin. Wato lucky number akwai ta sunanka da kake amfani da shi, kuma fanni biyu ne a sunan ma. Akwai fanni na farko wanda wato ake yin tattarewa ta hanyar Larabci, wato a rubuta sunanka da Larabci a tattare, wato lucky number sunanka zalla. Akwai kuma ta biyu, wato hanyar da ake yi ta alphabet ɗin Turanci, wato ABCD, a iya tattarewa kuma a baka wato lucky number ka, kuma dole za ta saɓa tsakanin ɓangaren Larabci da wannan. Don haka ya danganta da yadda mutum yake son lucky number sa ta yi ƙarfi. Amma mutane da suke da alaƙa da mu nan, kasancewa sunayenmu sun fi alaƙa da Larabci kai tsaye. Da haka in dai suna ne wanda kuma za ka yi aure da shi, to lucky number ka ta wannan sunan naka ɓangaren Larabci ake fitarwa. Da haka mutum zai iya yin magana ta DM sai ya tura masa wannan wato sunanka, lucky number ka kai tsaye insha Allah. A wannan shine ɗan bayanan da za mu yi a taƙaice, kasancewa ƙarfe 11:30 ta yi, Allah da za mu tsaye da wannan shiri. Wato mun yi bayani akan fa'idodinta kaɗan kaɗan na lucky number na tsawon minti 30. A da haka in Allah ya yarda gobe za mu yi ƙoƙari mu dawo sai kuma mu ci gaba daga kan kuma wasu fa'idodin da wannan number take yi da kuma yadda za a iya wato amfani da su ta wasu hanyoyin daban, kasancewar fa'idarta tana da yawa kuma tana da faɗi kamar yadda muka faɗa. Da haka wayannan kawai a ɗan taƙaice ne muke iya faɗan su saboda suna da yawa gaskiya. Da haka insha Allah sai dai kamar gobe ƙarfe 10 na dare insha Allah za mu dawo. In Allah ya yarda za mu ci gaba da program ɗin insha Allahu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.